Ai, zo nan. Ba ka. Wurin Allah. Karamin ɗan lawa. Kai ka gyara wannan abin da Allah, bamban nan tana sauka. Hello.
Hello, Kana ina?
Ya aka yi? Ni ina gareji.
To ka zo makaranta yanzu nan, ina jiran ka.
Kamar yanzu me yake faruwa ne? Me aka yi? Lafiya?
Ka zo mana.
To gani nan zuwa.
Aikin banza kawai, za ka zo ka same ni.
Wannan yarinyar ya aka yi ne na ta wani kolo ni kuma ma wani faɗa faɗa take. Bari dai in jin
Mugun bawa, mugun bawa. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani.
A haka yi ne gani.
Ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Wa ka ƙwace wa waya?
Mugun bawa ne, mugun bawa ne.
Ki dalla yi mun shiru. Da ni da kabakin na ragon nan ba ni ba Musa mazubi gaban yara.
Ibrahim ɗin makarantar nan da ka ƙwace masa waya, me yasa ka ƙwace mai?
Ibrahim. Ibrahim. Wane Ibrahim? Ni kwacen waya nake yi ne? Ko muke yadda da ni ba har yanzu gane kike ina kwacen waya. Ba yi isan ƙwace waya. Ko ci wanda ƙwace waya bai san waya ya ƙwace mai waya ba zai ki ce ni na ƙwace waya. To an ƙwace mai, ki zo ki turo ko ki turo a ƙwace. Ko ni ba san me nake, ki je ki tambaye shi shi waya ƙwace mai waya. Banda business ɗin da nake ne da zan je in kwacen waya. Ko in shi mahaukaci ne, ke ma mahaukaciya ce da zaki ce na ƙwace waya.
Kai ne ka ƙwace, saboda duka abin da ya faɗa ya faɗa kai ne ka ƙwace masa waya.
Ok, dan abin da kika kira ni kenan. Na zo na yi wa wani kwacen waya. Banda business ɗin da nake ne wulaƙantacce ne da zan tsaya ina karɓar waya a bakin layi. To ban san dan abin da kika kira ni kenan ba. Idan da dan na san dan abin da kika kira ni kenan na yi wa wani kwacen waya ne. In na zo Allah ya tsine mu. Kuma ni mahaukaci ne da zan ringa kwacen waya ko ban da business ɗin da nake yi. Banza kawai.
Ka bar banza.
Hey, hey, hey. Mugun bawa.
Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum salam. Kai ne? Yau da sassafe haka a cikin makarantar namu? Gashi kuma mutumiyar bata ƙaraso ba.
Wallahi tallahi ni ne nan Zainab. Wani gado na zo in goga miki ada. Saboda wani ɗan matsala ce take faruwa wadda bata wuce ɗaya zuwa biyu ba dan tela miki in gaba. Shi ne in ba damuwa ina son da Allah za mu ɗan yi zan. Za mu tattauna ne akan wasu maganganu, wasu 'yan matsaloli da suke faruwa da ba su wuce ɗaya zuwa biyu.
Ba damuwa, mu samu guri sai mu zauna ko?
Ok.
Yawa, ina jin ka bawa.
Yawwa, kin gane? Zai Zainab. A daren jiya da neman dula ta sai na je zan yi kasa. Sai na haɗu da wasu makabeli. Wasu yanyanoni suke so su yi makabeli ɗina, kin gane? To kawai dai wayewar garin jiya, kin gane? Kawai sai Aisha yi ta kolo ni bayan na je gareji.
Ina zuwa ga ina ɗaga wayar, sai nake gaya mata cewa kana ina? A waye take ce mun kana ina? Sai nake ce mata ina gareji. Sai take ce mun ka zo yanzu, ina makaranta ina neman ka. Sai na ce lafiya? Sai ta ce mun lafiya ƙalau, ka zo yanzu yanzun nan. To a furucin bakin ta dai lokacin da muke waya da ita, kin gane, ba lafiya ba. Kawai na duka. Sai na zo na same ta, ina samun ta. Kallon farko da ta yi mun kan zauna kusa da ita, harara ta ta fara yi. Kin gane, idan banda budurwa ta ce tun a lokacin in ba yana haɗa mata jakuna ba sai ge nake. Kin gane? To ko ina zama take ce mun akwai wani Ibrahim a cikin nan makarantar su, na je na ƙwace masa waya. Yana cikin tafiya zai zo makaranta na ƙwace masa waya. Na ce Aisha, ni ba na ƙwacen waya. Sai kin gane, sai nake gaya mata cewa wani Ibrahim, ni kuma me na ƙwata? Idan na ƙwaci waya sai na tela miki. Idan na karɓi wani abu sai na tela miki. Ni yanzu ba abin da nake. Ni ba na ƙwacen waya. Kuma ba na sa a ƙwaci waya. Kuma mai ƙwacen waya ma ni in na gansu sai na ragargaje su, ba su hukunci nake, sai na haɗa musu jakuna.
Haka ne. Gaskiya ne.
To kawai bayan nan sai ta tubure min ita kawai irin ma bata yaddan nan ba, kin gane? To kawai dai sai na ƙyale ta nan, sai na tashi na ware na ƙyale ta a gurin, na tattila mata da ni ba zan iya ba, ba kuma na yi, kin gane?
Haka ne.
To kawai sai na yanke hukuncin dan zo in same ki in tela miki, saboda kin ga ƙawar ki ce ke, na san za ki mata bayani yadda za ta fahimta.
To yanzu ka san me za a yi?
Eh.
Yanzu ina gama karatu na hostel ɗin nan, insha Allah zan je in kira ta a waya. Tun kan ta ƙaraso ma kuma me na san za ta gaya min. Sai in gaya maka a waya.
Okay.
Ba komai, ni da ake ciki dai zan sanar da
To ba damuwa, ba damuwa Zainab, na gode, na godiya.
Na gode sosai.
Huta. Bari in je nema.
Lafiya.
Amma bari in yi maka beli zuwa garejin ɗan tattotsa business.
To Allah ya bada Sauka lafiya.
Na gode, sai an jima. Ah.
Mugun bawa, mugun bawa. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa. Mara tausayi, mara imani. Hey, hey. Mugun bawa. Hey. Ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne. Hey, hey, hey. Mugun bawa. Mugun bawa, mugun bawa. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa. Mara tausayi, mara imani. Hey, hey. Mugun bawa. Hey. Ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Yawa baby, ka san me? Ina ga wannan tawa Aisha.
Ok, eh, na gane.
Ka san tana da wani saurayi, amma saurayin dandaba ne. Ina wannan gaya Ibrahim na cikin makarantar mu nan?
Eh, na gane shi.
Shi ne kawai saurayi ya tare shi ya ƙwace mai waya.
Subhanallah.
Kai. Amma baby, ni ina tunanin ba fa shi ya ƙwacen nan ba. Da a ce shi ya ƙwacen nan, shi fa ba shi da ɓoye-ɓoye, ba shi da tsoro ko kaɗan. Wallahi zai faɗa, zai ce shi yayi. Amma tunda bai faɗa ba ina tunanin fa ba shi yayi ƙwacen nan ba.
So maybe za ta iya kasancewa hakan, tunda kin ga su 'yan daba idan suka yi abu, tunda ba suna jin tsoron wani ba, za su ce ba su yi ba, ko kuma in su ne za su ce sun yi. Tunda kowa ya riga ya san su a gari, ba sa tsoron kowa. So baby, ya batun exam ne?
Eh, shi ne ma da zo na ɗan shigo aji ma na ɗan fito na zo na anan ina karatu. Shi ne su har na kira ta har sau uku ba ta yi picking call ɗina.
To Allah ya sa lafiya.
Kawai na ƙyale ta, mai bi wani abin take in ta gama.
So baby, in ba damuwa, da Allah an jima za mu je ki raka ni gidan su Sumayya, sai mu duba ta, daga nan sai mu tafi gida.
Wa alaikum salam.
Barka.
Ya garin ne?
A normal wallahi.
Ya karatu kuma?
Ta daga wannan bakin na ragon, ni ba dan makarantar nan ba ne, a waje nake. Ai baka gani na a ciki ko?
Na ga alama ai, saboda cikin makarantar nan babu masu irin wannan dressing.
Allah broda, tambaya nake da ita da Allah. Allah. A kai dan makarantar nan ne ai ko?
Dan makarantar nan ne.
Yawa, da Allah tambayar ka zan yi ne ɗaya zuwa biyu. To abin da nake so in tambaye ka shi ne, Allah a cikin makarantar nan ka san wata yarinya sunanta Aisha?
Amma ai masu suna Aisha a cikin makarantar nan ai suna da yawa. Amma ba ta da wani inkiya da ake kiranta da shi ko sunan mahaifi?
Ba ta da shi, ka gane, kawai ga yarinyar fara ce haka, tana ɗan ɗaukar wanka, ka gane, tana ɗan wani sabari ma a hanci.
Me kawa Zainab?
Eh, ita.
Ka gane ta.
Yawwa, to ka gane ta tambayar ka nan, Allah a cikin makarantar nan yarinyar nan tana da saurayi?
Eh to gaskiya nakan ganin ta da abokai maza da mata, amma ba zan iya cewa ga saurayinta ba gaskiya.
Okay. To kana ji, da Allah abin da zan tambaye ka, Allah so nake in dan sa ka dan kula mun da wani abu. Jiya ne bayan na je na yi mandula sai ne kasa. Da na yi kasa kuma sai na haɗu da yan yanoni suke so su yi makabeli ɗina, ka gane?
To ai
To na fito wajen aiki na sai yarinyar kawai ta kolo ni. Tana kolo ni sai take ce min tana cikin makaranta. Tana gaya min tana makaranta, ta ce min zo yanzu yanzun nan, sai na zo. Ina zuwa take ce min in ba wa Ibrahim wayarsa, menene wayan ɗaukan masa waya ni ne kuma take siffanta abin, ka gane?
Eh, Ina jin ka.
Ka gane?
Na gane.
Ni kuma ba na ƙwace kuma ba na sa ai, ka gane? To shine dai nan muka ɗan hau sama da ita kawai na ware, ka gane? To ina warewa na yanke zan zo zan samu ko wani ne masa bayani. Da Allah ka san wani Ibrahim ɗin to?
Gaskiya dai ban san shi ba, amma tunda har irin wani abun ya kasance da shi, ai ina tunanin dai samo shi a cikin makarantar nan ba zai wahala ba gaskiya.
Ok, to ka gane, sai ne shi ɗin ne Ibrahim ɗin aka ce ni na ƙwace masa waya. To kaga tunda ba rufe fuska wanda yake ƙwacen waya yake baɗan daba, dole zai gane wane ne. Taimakon da nake so ka yi min, ka ɗau jawwala kan buga maka 11 ta, da zarar Ibrahim ɗin ya zo in ka gane shi sai ka kolo ni, sai in zo ga ni ga shi ga ita, ka gane? Ya san cewar ba shi ne na mai aikin ba saboda ni ba na tsoro.
Ba damuwa, zan karɓi lambar ka insha Allah, da na bincika na gane wane ne shi, zan ma waya ku haɗu da kai da shi da ita domin zargin da kake ciki su wanke ka idon duniya domin mutane su san cewa ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Ok, me lambar taka?
Kana ji, sa aka wantuta.
Menene kuma aka 121?
Ok, a ce bakai ciki ne ba ka fahimtar gana, aka ce ka sa 081.
081.
490.
490.
490 aka ce.
490.
20.
20.
46.
46.
2 2.
Ok, wa zan sa?
Eh, to ko ya ka sa Muhammad kawai, Muhammad Bawa, ni suna na Bawa.
Ok, to ba damuwa, suna na Ahmad.
Eh.
To ba damuwa, insha Allah za ka ji.
Na gode.
Godiya nake. Aha, godiya.
A to ba na gode, na godiya.
Aha, na gode.
A bakka lafiya.
Ka san irin mutanen nan ba a dinga kula abokina. Mutane sai a hankali. Kai kana ta rayuwarka amma sai ga wani yana nema ya
Na gode.
Sai mun yi magana. Aha, godiya nake.
Mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne.
Ko ni gayen nan za su ƙwace waya. Ba dan suna da yawa ba, ai ba su isa ƙwace min waya. Ka duba yanzu sun zo sun sa na dawo riƙe waya, wata waya gabaki ɗaya sai a hankali. Allah ya isa.
Ok, wannan gayan ne na makarantar nan ko ya gan.
Su kwai muni.
Alo.
Hello guy, wannan gayan ne na gano maka shi yanzu haka, gashi nan yana kusa da ni a cikin makaranta. Kana ina ne?
A'a, haba da Allah.
Allah nake gaya ma. To kana ji na, ka nutsu. Ka yi sauri da Allah ka ƙaraso yanzu nan saboda jira na ma ake, amma saboda kai na tsaya.
Ok, to ga ni nan zuwa. An Allah da yanzu nan nan. A to yarinyar fa tana makaranta?
Ita ma tana wurin, amma ka ƙaraso da wuri da Allah.
Nan zuwa da Allah buro da. A ina godiya.
To sai ka ƙaraso.
Na ji daɗin mare.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa, ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni.
Broda. Eh wallahi ake ciki. Yana ina?
Bayan nan. Kuma ka san me?
That is good. Abin da nake so ke. Ka gane? Na Allah dan ibo kayan ka to mu je wajen. Yawwa. Broda, na gode.
Mugun bawa, mugun bawa. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa.
Assalamu alaikum.
Tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun
Yauwa Alhaji, gashi nan an gama.
An gama?
Kuma in Allah da kai da gyara za ka ɗan kwana biyu.
To mu da muke kamfen, ai motocin ba za su taɓa zama lafiya ba. Yau fa muna nan, gobe muna can. Ya za a yi motar mu ta zauna lafiya? Kullum a yawo muke. Kuma ka ce motar mu za ta lalace ba?
Alhaji, ku yi haƙuri, na zan samu ku baki a magana ku. Dan Allah ba kwa jin tsoro yadda kuke tafiya nan nan nan, yadda ake sace mutane? Ni wallahi ko bayan gari zan jefa a cikin mutane nake saboda tsaro.
Alhaji, ni ko dan Allah bari in tambaye ku mana. Wai me kuke faɗa wa mutane idan kun je kamfen? An ce faɗan takarar naku idan ya je ba iya cewa mutane komai.
Amma ba ku san kowaye Ahmed Bola Tinubu ba. Ba ku san shi ba. Da kun san shi, da za ku yi masa kamfen. Ko ina kuka je sai kun masa kamfen. Kuma ya fi kowa dacewa a cikin 'yan takarar nan.
Alhaji, ta ya za mu san ya cancanta?
Saurara, banni wannan fagen, bara in shato musu in ce ma in ce kwal uwar daka. Ahmad Bola Tinubu ba shi da kabilanci. Lokacin da ya yi gwamnan jihar Lagos, shi ne gwamna ɗaya tilo wanda ya ɗibi 'yan arewa ya ba su manya-manyan mukamai. Kamar misali da ya zo Katsina, ya ɗauki mutum ɗaya ba shi kwamishina, ya je Ilori, ya ɗauko mutum ɗaya ya ba shi kwamishina. Sannan a nan jihar Kananka da kake magana, a yanzu haka wanda ya ba kansula ɗan majalisa ne. Kaga ko ashe shi ne ƙwaya ɗaya tilo wanda zai iya haɗa kan Najeriya a zauna lafiya.
Har ga Allah, Bola Tinubu baya cikin irin mutanen ma ni da zan zaɓa wallahi. Amma wannan abin da kuka faɗa kuka ce mutum ne wanda ba shi da ƙabilanci, wallahi sai na ga kun wanke shi a zuciyata tas.
Wannan shine irin mijin da uwata Najeriya take so, mutumin da duk inda ya shiga a ƙasar nan za ka ga kowa nashi ne, babu wani rarrabuwar kai a tare da shi.
Wai shin yaya nagartan Kashin Shettima?
Ai ni zan baka amsa akan wannan. Na farko, ya ba da ƙarfi a gefen tsaro. Idan kuma kana musu abokina, ka yi tattaki ka tafi garin Maiduguri, ka tambaya a lokacin da yake gwamna a nawa ma'aikata suke ganin albashinsu. Zai ce maka 25 ko 27, zai ji irin ɗirim ɗin nan mai fasa waya.
Wato Kashin Shatima da Ahmed Bola Tinubu irinsu Najeriya ke buƙata. Shi ma jan namiji ne domin ya yi a jihar na gani.
Ni ganau ne ba wai jiyo ba. Irinsu muke buƙata a ce sun zo sun tallafa Najeriya cikin halin da muka shiga.
Wannan saƙo ne daga Senator Dr. Aliyu Sabi Abdullahi, CON, Deputy Chief Whip, Baradan Bargo, tare da haɗin gwiwar Project 774 for Tinubu Shettima 2023 da Arewa Youth for Tinubu Shettima 2023 da Northern Traditional Prince Princess Title Holders Forum for Tinubu Shettima 2023.